A'udhu billah, bismillah. Amma ba'd, assalamu alaikum yan uwa masu bibiyan wannan shafi mai albarka. Ina yi mana fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya bamu dukkan nasarori cikin wannan rayuwa, ya raba mu da dukkan wani sharri. Allah Ubangiji ya dawo da digadiganmu akan bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya raba mu da bid'a kowace iri ce. ‘Yan uwa masu albarka, ina so na ɗan yi wani bayani ne a taƙaice, amma bayanin da nake so na yi, mutum mai hankali ne kaɗai zai iya ganewa, ko wanda bai da son zuciya, ko kuma wanda yake sauraron gaskiya daga kowane ɓangare ba tare da son zuciya ba. Kowa ya sani ina da alaƙa da Dutsen Tanshi Majalis, bal ina da alaƙa da shi marigayi Dr. Imam Idris. Allah Ubangiji ya masa rahama, Allah ya sa aljanna ne makomarsa, abun da ya yi a baya na alkhairi Allah Ubangiji ya sa su bi shi, kurakuran da ya kuma Allah Ubangiji ya gafarta masa, ya dawwamar da shi a cikin gidan aljannan Firdausi. Allah Ubangiji ya duba iyalansa, ɗalibansa, majalisinsa, abun da ya tafi ya bari na aƙida da tauhidi da duk wasu karantarwa da ake yi, Allah Ubangiji ya ba su kariya, a ci gaba daga yadda ya tsaya. ‘Yan uwa, muna da matsala. Ban ce wai wasu ne suke da matsala ba, ni ma ina daga cikin misali matsala. Me yasa na ce ni ma ina daga cikin matsala shine, idan ka tashi yin magana akan kowaye ka yi adalci. To amma zan ɗan tunasar da mu wasu abubuwa ne kaɗan, musamman da na ga akwai Malam Kabiru ya yi wasu rubuce-rubuce akan cewa yana zargi daga cikin ɗaliban marigayi Dr. Imam Idris Abdulaziz akwai waɗanda suke ba wa ƙungiya kariya, riƙe ce bai kamata a samu ɗaya daga ciki ko kuma bai kamata a samu ɗalibin Dr. Idris yana kare ƙungiya ba. To ina so zan ɗan yi bayani kaɗan a taƙaice ba ɓata lokaci. Har ma na zo na yi rubutu a wannan shafin nake cewa ya kamata ya fito ya ayyana suna. Domin wallahi azim, Allah shi ne shaida, duk wanda na ga yana ba ma ƙungiya kariya a tafiyan Dutsen Tanshi Majalis, wai wa ƙungiya yake ba da kariya, to wallahi ni ma zan ja layi da shi. Kowaye, kowaye wannan fa ba wani istina'i, ba wani exceptional, wallahi kowaye shi. Amma dai abun da na sani shine, tunda shi Kabiru malami ne, kuma ya ɗauki harkan da'awa, kuma yana so yi da'awa, to ba a yin da'awa babu karatu. Misali, ni bana da'awa, kuma a fannin abin da yake karantarwa yana ƙoƙari sosai, amma ba kowane kowa bane yake da karatun da kowa yake da shi, ba kuma kowa bane yake fahimtan abin da wani ya fahimta. Misali, idan baka da karatu a ɓangaren hadisi, idan an zo ana magana akan hadisi ba za ka tsoma baki ba. Idan ana karatu misali a cikin Alkur'ani, ana fassaran Kur'ani, idan baka iya fassara Kur'ani kamar yadda wani malami magabaci yake, ba lallai bane ka hango wani abu. Yanzu misali kawai, malam Allah ya masa rahama, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in kawai ya fassara, wanda kowa kullum a salloli biyar ɗin nan, in dai kai musulmi ne cikakken musulmi, sai ka karanta shi. Kowanmu a rana dai sau biyar misali, a kaddara ma baka ɗaukan Qur'ani kai karatu, za ka karanta shi. To wannan abun kuma sai ya dawo sabon abu a gurin wasu malamai, a gurin 'yan ɗariƙo, A gurin sufaye, a gurin 'yan Shi'a, a gurin dai gwamnati da sauransu dai duka wanda suke so su cutar da shi saboda wannan magana da ya sun samu gaba. Almuhim, mu dawo kan maganan mu. Duk wannan abubuwan da yake faruwan fa akan badda'a 'yan ƙungiya ne ko 'yan izala. Duk abun da yake faruwan ana magana ne akan ka bid'antar da ɗan izala. Da shi wanda yake magana, shi Malam Sagir. Malam Sagir ya kawo wasu kaset ɗin malam na shekara 24 a baya, ya ce ya yi tun 2002 ko 2004 na kiyaye, ya sa ya kuma kawo wasu bayanai. Shi kuma Malam Ali da ake magana a kansa, shi kuma Malam Ali ya zo ne fa yake ƙoƙarin cewa ba daidai ba ne ka zo ka badda a mutane ko 'yan izala, ka kira su ka ce ko dukkansu 'yan bidi'a ne, ka musu kuɗin goro dukkansu, ka haɗa su jumlatan a dunkule, ka haɗa su guri ɗaya, ka ce musu 'yan bidi'a. Shin duk wayanda suke maganganu da 'yan comment da wasu wanda suke iddia'in su malamai ne ko suna karantarwa, anya ma sun fahimci ma tukun akan doron meye matsalan tukunna? Matsala ce wanda ni bani da karatu da zan iya tattauna ta, kai baka da karatun za ka iya tattauna ta. Meye naka? Ka tsaya ka saurara, ka saurari wancan ɓangaren, ka saurari wannan ɓangaren. Amma ba matsala ba ce ta kare ƙungiya ko ba ma ƙungiya kariya. Ni fa nawa fahimtar, saboda mun adalci ko 'yan comment ko masu sauraro. Matsala ce wanda tana buƙatan ilimi. Matsalan kuma da Malam Ali ya karanto fa a cikin littafin marigayi Dr. Imam Idris Abdulaziz ya karanta. Kenan idan an ce Malam Ali yana ba da kariya ne wa ƙungiya, kenan wanda ya rubuta littafin marigayi Dr. Imam Idris Abdulaziz kuna zargin sa da ba da kariya ma ƙungiya kenan? Ko kuma abunda Malam Ali ya fassara, ya karanta, ya fassara ba daidai ba ne? Idan ba daidai ba ne, wanda yake ganin ba daidai ba ne abunda shi marigayi Dr. Imam Idris Abdulaziz ya rubuta a littafinsa, ko kowane gaba malam ya zo yana da cewa uminu, wannan abu ne fa wanda ya rubuta da hannunsa. Har ma akwai karatun da yake ya ce yau bayan shekaru idan na mutu sai a zo a ɗauko littafi na a ce a in ka ce malam ya zagi manzon Allah, ga yanda ma yake kare manzon Allah. Da kansa ya faɗa, littafinsa ne. Shin da abun da malam ya yi shi, ya rubuta shi a shekara kaman 6 baya ko 5 ko na makamancin haka, da abun da malam ya yi shekara 24, anya da su zama daidai ko kuma da su zama cewa abu ne wanda ya kamata ka ɗauko kafa hujja da shi? Idan ba zan manta ba, ko wani lokaci da Malam Suleiman mai kasa, na san dai zini, ya zo ya samu malam ya ce wasu 'yan uwa suna damun lalle lalle fito da karatukan shi na baya a ringa yaɗawa. Wallahi ya ce masa eh, yana da kyau, amma akwai abubuwan da da a baya, ilimi fa kogi ne, kana tafiya kana ƙara fahimtar wasu abubuwa ne, musamman idan kana karatu. Baka tsaya kawai baka updating kanka ka tsaya guri ɗaya ba. Ilimi fa na da faɗi. Akwai abun da mutum zai faɗe shi a jiya, amma yau ba haka ba ne. Wannan kuma duk wani malami ya san haka. Akwai wata matsalar da mutum da ya tattauna ta tafi da ita a haka, idan bincikensa ya yi nisa zai je ya samo cewa a gaba zai iya gano cewa a wancan fahimtar ya tafi akan kuskure. Amma yanzu abubuwan da suke faruwa abubuwa ne fa wanda fa ana ƙoƙarin fa cewa 'yan izalan nan 'yan bidi'a ne, kuma mu an ce mu haɗu akan igiyan Allah. Ko kullum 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 maganan kenan, kada a samu rarraba. To amma yanzu idan ka zo, in dai gaskiya zaka fito ka faɗa abubuwan da suke faruwa a Dutsen Tanshi Majalis yanzu, tsakani da Allah ba son zuciya, na rantse da Allah matsalolin da suke faruwa a Dutsen Tanshi, to shine ma da ka kira shi, na rantse da Allah cewa mu ɗin ma mun fuskanci wasu abubuwan da muke zargin wasu suna muna ce musu 'yan bidi'a. Me yasa na faɗa haka? Shine me yasa na faɗa haka shine mu ɗin nan da muke magana, ko in ce malamanmu na Dutsen Tanshi da yanzu ake ta kafafa, ake ta maganan cewa 'Yan izala ko 'yan ƙungiya 'yan bid'a ne duka. Me yasa aka ce musu haka ne? Ba samun rarraba da suke a tsakaninsu ba ne? Me yasa? Tsakani da Allah, in dai sunnan manzon Allah ne kawai, mu zo mu yi sunnan manzon Allah mana kawai, duk abin da manzon Allah ya yi mu yi. A lokacin da Malam Sagir ya fara kawo wannan matsala ta cewa 'yan izala dukkan su 'yan bidi'a ne, Malam Jamilu ya masa raddi, ya fito shi ma ya masa raddi. A lokacin ba a ce Malam Jamilu yana kare 'yan bidi'a, 'yan izala ba ne ko 'yan ƙungiya. A lokacin shi ba a ce na karewa ba ne. Sai Malam Ali ne yanzu ake cewa Malam Ali yanzu yana kare 'yan ƙungiya ko? Saboda tsakani da Allah, saboda wani abu, ku ji ba, saboda wani abun da yake zuciyan wasu tsakaninsu da Malam Ali, suke ganin cewa Malam Ali yanzu yana kare izala ne. Bal abinda Malam Ali fa yake ya faɗa fa, ya karanta ne a cikin littafin Marigayi Dr. Imam Idris Abdulaziz. Idan kuma akwai wanda yake ganin abun nan ba gaskiya ba ne, ina da ilimi, yana ganin da ya zauna da Malam Ali, ko ba abu da take zo ya zauna da shi mana. Ai wajen da ba ƙasa aka yi gaddaman kokuwa. Abu ne na ilimi, a cikin littafin malaminmu ya karanta. Duk wanda yake ganin ba haka ba ne, sai ya zo sai a karanta. Idan Malam Ali bai da hujja, shikenan sai a ce to Malam Ali, ka yi tsoron Allah ka dawo kan gaskiya, kana kare yan bid'a, ai kana kare yan ƙungiya, kuma yan bid'a ne su. In ya tabbata da kai ya bid'antar da su akan abubuwan da suke yi. Kuma idan haka ka ɗauka cewa yanzu ka dubi ba tsakanin Dutsen Tanshin, kowa na faɗa da kowa ne fa. Akwai wanda suke bin karatuttukan Malam Jamilu, akwai wanda suke bin na Malam Ali, akwai wanda suke bin Malam Sagiru, akwai wanda suke bin Malam Suleiman Manzo, akwai wanda suke bin Malam Ibrahim Mangu. Kowa ɗaɗɗaya ne, kaɗan ne daga cikinmu, ba duka ba, kowa zai iya zuwa karatun kowa. To rarrabuwan kai shi meye? Allah yana jiran amsa. Rarrabuwan kai ɗin nan shi menene? Ba abun da muke zargin 'yan izala da shi ba kenan? Rarrabuwan kai. To mu yanzu daga bayan rasuwar malam, ka duba ba shi yasa Malam Idris, Allah ya maka rahama, ya ce shi kadai gayya, Idrisu kai kadai gayya. Ya riƙe majalisin nan over 35 years. Ana wayannan abubuwan duk ba sa faruwa, amma daga rasuwansa shekara guda yau an zo an bata abubuwa da dama. An ɓata abubuwa da dama. Wasu suna ganin ma yanzu su ne, wasu suna ganin wane bai kai ya faɗa ma su ji ba, wani suna ganin wane ma bai kai ma ya karantar da su ba, wani suna ganin kaza, wanda a daidai lokacin da idan dai dan gaskiya aka zauna da shi Malam Idris din, abubuwan da ya tafi akai din kowa ya yadda ya gamsu gaskiya ne, ya tafi ya bi shi da gaskiya, abubuwan da ya zo da shi gaskiya ne. To tsakani da Allah ya kamata a haɗu ne akan igiyan Allah, kada a samu rarraba, a jajjada abubuwan da shi marigayi Dr. Imam Idris Abdulaziz ya tafi ya bar mu akai. To shi ya kamata, ba a zo ana faɗa Malam Jamilu na faɗa da Malam Ali, Malam Ali na faɗa da Malam Sagir, a'a, ko kuma Malam Sagir na faɗa da Malam Ali ko Malam Suleiman Manzo, ko mu mabiya wani na jin haushin wani wani. An kai fa ta kai matsayin da wallahi a cikin mabiya akwai wanda idan ya zo ya ganka, in kana ɓangaren su Malam Ali misali, wallahi ba zai baka hannu ma ku gaisa ba, sai dai ya wuce. Ni ma ina daga cikin wanda abun ne ya faru da ni ranar sallah, har wasu yan suka masa magana. Shi kansa Malam Suleiman Manzo ya zo ya same su da su Malam Ya'u, ya ke je gaggaisa da su Malam Ya'u, ya ke ba shi hannu, har Malam Ya'u ya fita masa a giya. Wannan ba mu ɗauki hanyar ƙungiyan ba mu ma, ko ƙungiyancin, ko mu ma mu zama 'yan bid'an ba. Mun dawo kawai wani kara zube malam. Kullum kawai abubuwa suna tafiya kaman kai ka ce babu tsari babu doka. Haka aka ce a yi addinin. Addinin ne haka aka ce a yi shi. Maganganu kawai, kowa ya tashi kawai ya yi maganan da ya ga dama kawai, saboda an ma raina ma majalisin ne kawai, kowa ma ya zo ya faɗa abin da ya ga dama kawai.
Wani jahili jaki ɗan iska yana nesa, bai san ma ya aka yi ma majalisin ta kafu ba. Kawai an yarda cewa yana bibiyan marigayi Dr. Idris ne kawai, wai shi wai yanzu shi ai wane ya fi gaskiya, wane na tafiya akan kaza, wane kai ina ruwanka? Idan wane yana da gaskiya, ka bi gaskiyan mana. A yanzu gaskiyan da ma ake nema, ka bi gaskiyan. Saboda haka idan indi Abdulmalik misali ina da problem, Malam Kabiru yana da problem, ana zargin a su aran ma Musa ba suna kaza suna kaza, wai ana wai mu ne masu kawo tashi hankali. Wallahi duk wanda ya zarge mu, wallahi tallahi dai ce shi ba adali ba ne. Wallahi dai ce shi ba adali ba ne. Saboda haka ni dai ina ba da shawari, ina ba da shawari, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Waɗannan malaman mu musu addu'a, Allah Ubangiji ya bar digadigansu akan gaskiya. Allah Ubangiji ya bar digadigansu akan gaskiya. Amma yau idan wannan satin Malam Ali ya yi karatu, Malam Sagir da ya fito ranar karatun sai mayar masa da martani, ya mayar masa da raddi. Duk ba wannan abun ba ana yi ne fa wai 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 akan ƙungiya. Kuma littafi fa shi bai karanta na malam. Idan matsala ne take faruwa a tsakaninku, ku kauda wannan matsalan, shine da gaske kuna so majalisin ta ci gaba. Amma yanzu ta kai mafa ko da an zo an yi zama a majalisin an ce ai kaza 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 kaza, wallahi ko an yi ma a aikin banza ne, aikin banza ne, wallahi aikin banza ne, aikin banza ne. Saboda haka duk wanda zai zage ni ya zage ni, gaskiya dai ita guda ɗaya ce, daga ƙinta kuma sai faɗa, ai sai ɓata. Gaskiya guda ɗaya daga ƙinta sai ɓata. An riga da an sa majalisin nan wani abu ne aka jefa mata wanda ta kai matakin da yanzu ɗaliban wane daban, ɗaliban wane daban. Shi yasa da ku lura Malam Jamilu ya ware ya tafi lokacin da aka ɗan samu matsala da shi akan wata matsala, shikenan har aka ce masa to ya dakata da karatu har sai ya zo an yi zama akan kaza, an warware matsala tsakaninsu da ɗan uwansa da suke karantarwa. Shikenan shi ma ya yi zuciya, ya samu wasu wanda suka zuga shi ko ya yanke hukunci ma kansa, kawai ya goma ya buɗe majalisinsa. Har daga baya Allah ya daidaita lamarin, ya dawo ya ci gaba da karatu a Dutsen Tanshi. To irin waɗannan abubuwan ne fa mu muna zargin wasu 'yan ƙungiya ne, 'yan bid'a ne, abubuwan da suke aikatawa sun ɗauko abun da misali ma yanzu ni tambayan da nake so, ina so a kawo mun abu guda ɗaya. Shin akwai wani ɗan izala da ya fito ya taɓa cewa shi ƙungiyansa addini ne? Idan akwai wani ɗan izalan da ya fito, don Allah ne a kawo mun, ni wallahi ban taɓa ji ba, amma ban ce ba su taɓa faɗa ba, amma a kawo mun cewa ɗan izalan da ya fito ya ce wannan ƙungiya na ƙungiya da muke na Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ya Allah muna roƙo dan girman Allah ku kawo mana wanda ya ce ƙungiyansa addini ne. Wallahi idan kuma muka samu wanda ya ce ƙungiyansa addini ne, wallahi sai yanda ƙarfinmu ya ƙare akan yaƙansa. Kuma wallahi al'azim, wallahi wallahi ni na san cewa Malam Ali baya tare da ƙungiya ko ƙungiyanci. In ma ka ce ina bashi kariya ne, ka faɗa na bashi ya kai in bashi ne. Amma na san, na rantse da Allah, ba wani ɗalibin Dr. Imam Idris Abdulaziz a cikin masu karantarwa da wai zan iya buɗan baki in ce masa wai abubuwan da kai yanzu kake zuwa karantar wai ka ɗauko kwangila ne daga wajen ƙungiya kake so wai ka zo ka wai ka wannan, wai har wannan wai a majalisin Malam Idris wai ana cewa an ɗauko wai an ɗauko kwangila nan na daga gurin yan ƙungiya. Haba malam, haba malam, ai duk abunda ka faɗa ka tuna akwai ranar da zaka je ka maimaita a gaban Allah. Wallahi wallahi akwai abun da baka da wani uzuri a gurin Allah. Na farko, idan Malam Ali ne kana zargin sa da ɗauko kwangila daga ƙungiya, ko Malam Suleiman Manzo, ko Malam Ibrahim Mangu, ko ma waye a cikin malamanmu, in kana zargin sa da ɗauko kwangila daga gurin ƙungiya, to wajibinka ne ka je ka same shi, tunda ka san da ka same shi. Idan ka masa magana bai ji ba, sai ka bayyana sako na al'umma. Saboda haka maganar da kai Malam Kabiru kuskure ne, Ba daidai ba ne, kuskure ne, ba daidai ba ne, kuma akwai son zuciya ta wani ɓangare, kuma akwai jahilci ma. Saboda haka bana tare da kai akan wannan abun da kai. Malam Alin nan malaminka ne, kuma ka sani, kuma ka faɗa ya koyar da kai tun a Islamic, ka sani. To kenan in malaminka ne daga ka ɗauki karatu a gabansa, kana da wani daraja da kima a matsayin ɗalibi da zaka yi zuwa ka je ka same shi: "Malam, ni abubuwan da suke faruwan nan kaza kaza." Ya ce ma, "To ni gashi dai a littafin Malam Idris na karanta, wanda shi ya rubuta da hannunsa, kuma malam nan malamin mu ne, kuma abin da ya rubuta nan muna ganin cewa babu kuskure a ciki, shi yasa ma muke karantawa, shi yasa ma muke karantawa." Amma duk an kiyaye wannan, an mai da gurin yanda ka san wani kawai, kowa wani ma daga wani guri daga nisan duniya bai san me yake faruwa ba kawai, bai san me ba kawai, da ka ji ya fara zagi yana dura ashar: "Ai malam wana munafiki ne, ai malam wana na tare da ƙungiya, ai kaza kaza kaza, ƙungiya sun yi." Yanzu na ga wani tsabaragen munafunci, wai Shehu Jawun yayansa ne fa ko kaninsa yake fa zagin malam fa har yau har gobe fa. Shine fa yake ɗaukan hotunan masallacin malam da wasu gidaje, yake ce malam ya ci kuɗin mutane, yayi kaza yayi kaza. Amma da ke munafiki ne, dan iska azzalumi, wai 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 shine wai har yake zuwa yake ce wai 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 ana tallan, wai an ɗauko kwangilan ƙungiya, wai yana faɗan haka. Tsakani da Allah, kai da dan uwanka, uwar ku ɗaya, uban ku ɗaya, gidan ku ɗaya, baka iya hana shi ba, har ma malam ɗin ya dakatar da kai a gari security saboda ana dan uwanka na cin mutuncinsa. Dan uwanka nan kuma yayi karatu a gaban malam ɗin, baka iya tabuka komai ba, kaninka ne, baka masa komai ba. Wai yanzu wai kai ne kake da bakin cewa wai wasu wai suna kaza. Ga naka a gindinka na zagin malam, baka barranta da shi ba, baka taba fitowa ka barranta da shi ba, baka taba faɗa da shi ba. Wai yau kai ne ka zo kuma kana so ka ruruta wutan wani abu. Saboda haka ni ban guje ba. Malamanmu na Dutsen Tanshi, da wanda suke ƙasa da wanda ba su ƙasa, ni duk malamanmu ne. Amma dai ni abun da na sani shine, duk son zuciyanka, duk ƙinka da mutum, ka masa adalci. Wannan shine kuma abun da ya fi dacewa. Yawwa, Malam Jamilu ya kalubalanci Malam Sagir a wasu mabambanta lokaci, har ma ya wasu kalman da wasu daga cikin ma malaman, har Malam Alim ma har ma yayi magana Malam Jamilu abun da yayi ba daidai ba ne, yake danganta cewa Malam Sagiru ya samo fahimtansa daga wajen shedan. Ai dai wannan fahimtar daga wajen shedan ka ɗauko. Wannan fahimtar da Malam Sagir din yake kai, Malam Jamilu ya yi magana akai, har ma yake faɗa irin waɗannan maganganu. Saboda haka Allah Ubangiji ya gyara mana majalisinmu. Shedanu, munafukai, masu son zuciya da suka je suka jefa wani abu a cikin majalisin, suke ganin cewa suna ruso su rusa ta. Malam Idris dai ya gama nasa, ya tafi. Allah Ubangiji ya masa rahama, kuma muna kyautata masa zato, kuma insha Allah da awansa ba za ta taɓa kaucewa ba. Ko an yi karatu yanzu a Dutsen Tanshi majalis ko ba a karatu, shi dai ya riga da yayi nasa, kuma insha Allahu nasa nan da a ci gaba da yaɗawa. Kullum za ka social media da ka gani ila yawmil qiyama, har mu bar duniya, har wasu yan baya zo sai an sun samu wannan, ana ce musu ai wani ne marigaya Dr. Idris Abdulaziz yayi yaki da mushrikai da yan bid'a, azzaluman gwamnati, ya kalubalance su, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Wannan shine wai shi yasa nace magana da zan yi, wanda ya fahimta, ba da jahili nake yi ba. Yawwa, ni dai ba malami ba ne, yawwa, amma dai wallahi baka isa ka zage dai son zuciya ka zage ni akan wannan magana. Yawwa, mu daina ganin cewa wasu suna aikata bid'a, mu ma kuma daga gefe guda idan muka juya wasu al'amuran da muke yi, rashin magana da juna, rashin son juna, rashin tsayuwa a haɗu akan abu ɗaya, ana Allah Allah wane ya kuskure a zage shi, ana Allah Allah wane ya ce kaza a ce ya sauka akan manhajin Dr. Idris, ana Allah Allah a ce kaza. To wannan duk ba daidai ba ne. Mu ji tsoron Allah, hadda ni ina ciki, ni ma in ji tsoron Allah. Duk abun da ya faru mu tsaya mu bi shi akan mu ga daidansa da dacewansa, wanda yake da laifi a gaya masa laifinsa. Amma wannan magana da ake ta akan ƙungiyan yau, wannan yayi huɗu ba a kai, gobe yayi karatu a kai, a muhadara na musamman, waye waye waye, to gaskiya ba daidai ba ne. Yawwa, shi yasa yanzu majalisin mutane da dama ma sun sauka daga layi, hatta shafin da aka gani mutane da dama sun sauka. Saboda me yasa? Har yanzu ta ƙi ta ɗinke, ana ta samun problem. Kuma mutane masu son marigayi Dr. Idris da da'awansa, abun na cin su a rai, na ɓata musu rai, ba sa so.
Saboda haka duk wanda yake ganin wannan matsalan wata matsala ce da cewa Malam Ali na kare 'yan ƙungiya, to ya je ya samu Malam Ali su zauna. Ya ce, "Malam, to ina da gayyatan ka muƙabala, ka zo ka bani hujja, ni ma in baka hujja na." Ni wannan shine nake ganin kamar maslaha. Yawwa, ƙarshe, in ka fahimce ni kamun adalci, in ka zage ni can maka damu haɗu da kai ranar gobe kiyama gaban Allah. Ba abun da na faɗa da son zuciya wallahi. Yawwa, abubuwa ne kawai a taƙaice na takaita su. Akwai maganganu da dama wanda ya kamata a fito a yi magana, amma ba maslaha a kai. Yawwa, ba maslahan yin magana a kai. Yawwa, amma gaskiya Malam Kabiru, kuskure ne abubuwan da ka aikata, kuskure ne. Kana ta rubuce-rubuce, kai da ya kamata wani inda ya ka hana shi. Kai da ya kamata wani ka hana shi, kai ne zaka zo kana yaɗa wasu abubuwa, kuma kai ma ka san ƙarya ne, kawai saboda ka ɓata ma wani rai ne. Kuma hakan kana karantaswa, kana ce Allah ya ce, Annabi ya ce, kuma ka san abubuwan da kake, kai ka sani ai, ka san ka yi abu saboda ran wani ya ɓaci, kai ka san hukuncin ai. Saboda haka mu ji tsoron Allah, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullah.